Gwamnatin jihar Gombe za ta yi wa almajirai katin shaida. Fadar shugaban ƙasa ta musanta ci gaba da biyan tallafin man fetur. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Alhamis, 6 ga watan Yuni na shekarar 2024, wanda ya daidai 29 ga watan Zulƙida, 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Kanin labaran kuka saurara daga nan gidan talabijin na Kakaki. Yanzu kuma sai cikakkun su. Sunana Nasir Gambo Abubakar Fage. Gwamnatin jihar Gombe za ta fara ɗaukar bayanan makarantun tsangaya na jihar da tantance almajiransu da nufin sanin adadinsu da kuma jihohin da suka fito, a wani yunƙuri na kawo sauyi ga ilimin almajirai. Sayyada Aminatu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mai ba gwamna Muhammad Inuwa Yahaya shawara kan harkokin tsangaya da almajirai, ita ce ta bayyana haka a wata tattaunawa ta jaridar Aminiya. Aminatu ta ce ofishinta zai nemi izinin gwamnati tare da haɗa kai da hukumar kula da shaida ta ƙasa domin yi wa dukkan almajiran jihar rajista. Ta ƙara da cewa kowa ya san tsarin ilimi ya canza, amma ana ganin waɗannan yara ƙanana suna yawo a kan tituna, sun zama matsala a tashoshin mota da sauran wuraren taruwar jama'a saboda rashin ilimin boko. A nan kuma wasu mutane ɗauke da makamai da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun yi awon gaba da matar mai martaba Sarkin Ninzo Umar Musa a ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna. 'Yan bindigar sun yi garkuwa da basaraken da matarsa a fadarsa da ke fadar Ninzo a daren Laraba tare da wasu mazauna unguwar. A cewar wani ganau, 'yan bindigar sun mamaye fadar ne inda suka fara harbin kan mai uwa da wabi kafin su tafi da basaraken gargajiyar da matarsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna, Mansur Hassan, ya ce basaraken gargajiyar da aka yi garkuwa da shi ya tsere daga hannun 'yan bindigar bayan sun yi watsi da shi sakamakon matsin lamba da suka fuskanta daga jami'an tsaro. Sai dai ya ce jami'an 'yan sanda na kan bin sawun 'yan fashin domin kuɓutar da matar basaraken da sauran waɗanda aka yi garkuwa da su. Daga jihar Lagos kuwa, jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kai sumame otal ɗin Emerald da ke unguwar Ladipo da ke Oshodi a jihar ta Lagos a jiya Laraba, inda suka yi kicibis da wasu maniyyata suna tsaka da haɗiye ƙulli-ƙulli na hodar Iblis gabanin tashin jirgin su zuwa ƙasa mai tsarki domin gabatar da aikin hajji. Waɗanda aka kama yayin sumaman sun haɗa da Usman Kamaruddin mai shekaru 31 a duniya, Olasukanmi Owolabi mai shekaru 46 a duniya, sai Fatan Yakini mai shekaru 38 da wata mace mai suna Ayinla Kemi mai shekaru 34 a duniya. Mutane huɗu da aka kama sun kama ɗakuna biyu a otal ɗin inda suka tanadi ƙullin hodar Iblis 200 wanda nauyinta ya kai kilogiram 200 don haɗiyewa. Da yake yabawa jami'an hukumar ta NDLEA reshen jihar Lagos wanda suka gudanar da aikin, shugaban hukumar ta ƙasa, Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ya ce hukumar za ta ci gaba da sa ido domin ganowa da kama miyagu waɗanda za su so su fake ƙarƙashin aikin hajji don aiwatar da mummunan ayyukansu da zai iya zubar da kimar ƙasar. A ƙarshe ya ce hukumar za ta yi aiki tare da takwarorinmu na Saudiyya don ganin an gano waɗanda suke jiran miyagun ƙwayoyin da aka kama tare da tabbatar da cewa sun fuskanci hukuncin da ya dace da su. Fadar shugaban ƙasa ta musanta dawo da ci gaba da biyan tallafin man fetur, inda ta jaddada ƙudurinta na janye tallafin don alfanun ƙasa baki ɗaya. Wannan na zuwa ne bayan wasu rahotanni sun bayyana cewar gwamnatin tarayya ta yi hasashen kashe naira tiriliyan 5.4 a shekarar 2024 wajen biyan tallafin na man fetur. Sai dai mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan bayanai, Bayo Onanuga, ya buƙaci jama'a su yi watsi da rahotannin. Onanuga ya ce an jawo hankalin fadar shugaban ƙasa kan takardun manufofin kasafin kuɗi guda biyu da wasu kafafen yaɗa labarai ke yaɗawa. Daga ƙarshe ya buƙaci al'umma da kafafen yaɗa labarai da su yi watsi da waɗannan takardu guda biyu domin babu wani daftari da gwamnatin ta amince da shi. A nan kuma wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Legas ta ƙwace ƙarin wasu gidaje da darajarsu ta kai naira biliyan 11 daga tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Mai shari'a Chukwujekwu Aneke ya ba wa gwamnatin tarayya mallakin gidajen na wucin gadi bayan sauraron bayanin lauyoyin hukumar yaƙi da masu karya tattalin arzikin ƙasa EFCC ƙarƙashin jagorancin Rotimi Ayedefe SAN. Hukumar ta EFCC ta gurfanar da Emefiele a Lagos ne bisa zargin amfani da ofishinsa wajen azurta kansa da wasu almundahana. Rotimi Ayedefe ya shaidawa kotu cewa Ana zargin Emefiele ya yi amfani da wasu mutane wajen siyan gidajen alfarma da kuɗaɗen haram a unguwannin masu faɗa a ji, musamman a garin Abuja. Alƙalin ya umarci hukumar ta EFCC ta wallafa bayanan gidajen da za a ƙwace a jarida domin duk wanda ke da magana ko ƙalubalantar hakan ya yi kafin a mallaka gwamnati gidajen baki ɗaya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana, sai dai kafin mu yi sallama ga maimacin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa gwamnatin jihar Gombe za ta yi wa almajiranta katin shaida. Fadar shugaban ƙasa ta musanta ci gaba da biyan tallafin man fetur. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace, Abbas Abdulrahman, sai Habiba Usman ta sarrafa na'ura. Ni da na karanto, Nasir Gambo Abubakar Fage, nake cewa sai an jima. Wassalamu alaikum.